الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Alhamis, 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. A wannan tafsiri namu mai albarka wanda muke gabatar da shi ga iyaye mata masu albarka cikin wannan wata mai albarka daga wannan masallaci na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin Abuja. In ba manta ba, jiya mun fara karatu daga farkon Suratul Kahf, inda muka cike da ƙarshen aya ta 5, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 6, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Kuma wannan shine darasin mu na biyu a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala'allaka baqi'un nafsak, lallai kai kana yunkurin halakar da kanka, ala asarihim, bisa ga tasirinsu na rashin kin imani da kai, in lam yu'minu bi hadha hadisi, dan ba su imani da wannan zance ba, shine Alqur'ani, asafan, saboda tsananin damuwa. Yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam damuwa da imanin al'ummarsa, wanda wannan ɗabi'a ce ta dukkanin wanda yake ƙoƙarin shiryar da mutane. Uwa ce mai tarbiyya, uba ne mai tarbiyya, malami ne mai tarbiyya, shugaba ne mai tarbiyya. Duk wanda kake yi wa tarbiyya, kullum damuwarka shine ka ga ya hau kan tarbiyyar, ka ga ya hau kan turba madaidaiciya. Idan kai iya ƙoƙarinka, kai iya ƙoƙarinka, ya ƙi yayi daidai, to wannan yakan cusa maka baƙin ciki da haushi da takaici. Wani lokaci har ka ga uwa ta fashe da kuka idan ɗanta ya ɓata mata rai, ya yi mata abin da ba ta so, ya yi abin da ta yi ta yi ta hana shi, ya ƙi hannuwa, ko ya ƙi yin abin da ta yi ta yi ta sa shi ya yi, ya ƙi yi. Wannan ɗabi'a ce ta bil'adama, musamman kuma annabawa, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban mai ɗora al'umma akan turba madaidaiciya da izinin Allah. Sau da dama yakan yi wa mutane wa'azi, yakan yi wa mutane nasiha, yakan yi wa mutane faɗakarwa, amma waɗansu sai su fanɗare, sai su ƙi. To wannan yakan cusa masa baƙin ciki da damuwa da takaici, har yakan ji kamar ma ransa zai fita daga zuciyarsa ko daga ƙirjinsa. To shine Allah subhanahu wata'ala yake rarrashinsa: ka sauƙaƙa wa kanka, ka ba a sannu a sannu. Ke ma uwa mai albarka, lokacin da kike ƙoƙarin ki ɗora ɗanki akan tarbiyya, kika yi iyayenki, to ki sassauta wa kanki, kada ki bari wata cuta ta zo ta shiga jikinki, ko dai jininki ya hau, ko wani abu na damuwa ya same ki. Shi ita shiriya ta Allah ce. Ɗan adam yana iya yin abin da yake iyawa ne, Allah kuma shine mai gayya mai aiki. Shi yasa Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya damu da shiriyar baffansa Abu Talib, ya yi iya abin da ya iya wajen ya ga ya jawo shi jiki, wajen ya ga ya musulunta, amma da Allah bai kaddara ba sai bai musulunta ba. To sai ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi kuka, yakan ci alwashi. Sai Allah ya ce: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin.
Kai baka da ikon ka shiryar da wanda kake so. Duk yadda kika so ɗanki ya shiryu, in Allah bai kaddara masa shirya ba, ba zai shiryu ba. Duk yadda ka so iyalanka su shiryu, in Allah bai kaddara musu shirya ba, ba za su shiryu ba. Duk yadda ka so al'ummar ka ta shiryu, in Allah bai kaddara musu shirya ba, ba za su shiryu ba. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda yake so ya shirya. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Ubangiji shine mafi sani dangane da waɗanda za su shiryu. To da haka mu ɗauka cewa ita rayuwa komai da kake gani yana gudana a cikin takaddara ce. Wani lokaci babu gazawar ɗan adam, ɗan adam na iya yin duk abin da zai iya, amma Ubangiji kuma sai ya kaddara abin da yake so ya faru, kuma ba abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ba ku isa ku so abu ba kuma abin ya faru sai dai in Allah ne ya so. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Shi yasa za mu ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabce shi da fanɗararren ɗa. Ba gazawar Annabi Nuhu bace ta fuskar tarbiyya, ƙaddara ce ta riga fata. Da haka idan ke ma Allah ya miki irin wannan jarabawar, to kake ɗauka Allah baya son ki ne. Iya ƙaunar da Allah zai maka shine ya zaɓe ka ka zama annabi. To amma dan Allah ya zaɓe ka ka zama annabi, wannan baya nuna cewa kuma ba zai yi aikinsa a kanka ba, ƙaddararsa ba za ta gudana a kanka ba. Da haka annabawa an jarabce su da fanɗararrun 'ya'ya ba dan gazawarsu ba ta fuskar ba da tarbiyya, sai dan ƙaddarawar Ubangiji. Hakanan annabawa an jarabce su da fanɗararrun mata ba dan gazawarsu ba ta iya zaɓo mace ta gari, a'a, sai dan haka Allah ya ƙaddara. Shine Allah ya ce ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Ubangiji ya buga misali don mutane su gane al'amarin Allah kuma su fahimta kuma su ɗauki rayuwa da sauƙi. Imra'ata Nuhin, na matar Annabi Nuhu, wa imra'ata Lutin, da matar Annabi Lutu. Ga su mata ne guda biyu na annabawa. Allah yake kanata tahta abdaini min ibadina salihain, dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawa ta waɗansu bayi guda biyu daga cikin bayinmu na gargari managarta annabawa, amma fa khanatahuma, sai suka fanɗare musu, sai zama halayen mazajensu daban, su kuma halayensu daban. Da haka Allah yake falam yughniya anhuma min Allah shay'a, annabawan ba za su iya hana Allah ya musu komai ba a lahira na azaba. Wa qila dukhulan nar ma'a ad-dakhilin, zama a ce da su ku shiga wuta tare da sauran masu shiga wuta. Abinda wannan yake nunawa, miji na iya zamowa mutumin kirki, mata kuma ta fanɗare. Idan mijinki ya zama mutumin kirki sai ke kika fanɗare, in an je lahira raba ku za a yi, shi ya tafi aljanna sakamakon aikinsa, ke kuma ki tafi wuta sakamakon aikinki. Mace ba ta cin alfarmar mijinta a wajen Allah in ba ta yi aikin kirki ba, kamar yadda ɗa baya cin alfarmar ubansa a wajen Allah in dai bai tsaya ya bi Allah ba. Shi yasa ɗan Nuhu zai shiga wuta, shi kuma Nuhu ya tafi aljanna. Matan Nuhu da matan Lutu za su shiga wuta, su kuma annabawan mazajen za su shiga aljanna. To haka nan idan kuma ke ce kika zama mutuniyar kirki, shi kuma mijinki ya fanɗare, a lahira za a raba ku, ke a kai ki aljanna, shi a kai shi wuta, ba zai ci alfarmarki ba. Shine Allah ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun. Kuma ga wani misalin Allah ya buga ga masu imani na matar Fir'auna, ita kuma ita ce ta gari, mijin kuma shine ɓata gari lalatacce. Ubangiji ya ce idh qalat rabbi ibn li indaka baitan fil janna, da ta yi iya ƙoƙarinta ta ga ta gyara mijinta, ta dawo da shi kan turba madaidaiciya, ya ƙi ya fanɗare, sai ta koma ita tana yin abin da ya shafe ta na addini da kare mutuncin kanta da bauta wa Allah, kuma ta dage da addu'ar Allah a lahira ni ka sani a aljanna. Tun daga duniya Allah ya nuna mata gidanta na aljanna. Da haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya buga dukkanin misali da ya ishi dukkanin mai hankali ya gane. Da haka dai sha'anin tarbiyya, sha'anin shari'a, mu sani a hannun Allah take. Allah Maɗaukakin sarki yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha.
Yana shiryar da wanda ya so kuma yana batar da wanda ya so. Idan Allah ya nufi mutum da bata, ko ɗan annabi ne, bai isa ya kubuce wa wannan ƙaddarar ba. Idan Allah ya nufi mutum da shiriya, ko ɗan sarkin kafuran duniya ne, sai kaga ya zo shi ya musulunta. Shi yasa wanda ya fahimci al'amarin Allah baya zakewa Allah. Shi Allah bin sa ake a sannu a sannu, ana masa fadanci, ana kwantar da kai, ana neman shiryarsa. Kuma ko da kana ganin kana kan turba madaidaiciya din, to kar ka ruɗu da kanka, ka rinka ganin ai shikenan kai ka ci dubu sai ce to ai kai shikenan sai aljanna. Ba haka ba ne ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan canja mutum daga shiriya ya mai da shi bata, kamar yadda yakan canjo wani kuma daga bata ya dawo da shi shiriya. Shi yasa a hadisin da Imamu Ahmad ya rawaito, Nana Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace na sha ji ba sau ɗaya ba da kunne na, idan Annabi yana yin sallar dare a cikin sujjada yakan yi addu'a yana: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ummu Salama ta ce sai na tambayi Annabi, me yasa kake yawan wannan addu'a? Sai ce ai ki sani zukatan bayi gaba ɗaya suna tsakankanin yan yatsu ne guda biyu na Allah, yuqallibuha kaifa sha, yana jujjuya su yadda yake so. Da haka yau sai ka ga mutum akan shari'a, gobe kuma sai ka sha mamaki ya bar shari'a. Yau sai ka ga mutum nagari, gobe kuma sai ka ga ya zama mutumin banza. Yau kuma sai ka ga mutum akan turba wacce take ta banza, gobe kuma sai ka ga ya dawo ya zama cikin mutanen ƙwarai. Da haka manzo Allah yake shi yasa nake roƙon Allah ya tabbatar da zuciyata akan shari'a, kada ya canja ni. Kuma shi yasa yana daga cikin addu'o'in da Qur'ani ya koyar da mu muke yawan yi: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, ka ba mu rahama da jin kai daga gare ka, lallai kai ne mai baiwa. Kuma manzo Allah yana yawan roƙon Allah shiriya, shiriya. Kun ga dai in shiriya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshe ne, amma kullun cewa yake Allah ka shiryar da ni. Cikin addu'arsa ta alqunutu a cikin wuturi, Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait, har zuwa ƙarshe. Kuma yana daga cikin addu'ar da Annabi yake yawan yi, yakan ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Allah, ina roƙonka shiriya, ma'ana ka ƙara min shiriya akan shiriyar da kai min, sannan kuma ka tabbatar da ni. Wattuqa, kuma ina roƙonka tsoronka, ka sanya ni in zamo cikin masu tsoronka. Wal afafa, kuma Ubangiji ka sa in zama bawa mai kamewa. Wal gina, kuma ya Allah ka bani wadata. To wannan dai da ire-iren su ya isa darasi ga dukkanin wani mai hankali. Sannan duk lokacin da kake wa yaro tarbiyya, kar ka damu ko kuma kar ka fi ruɗuwa da iya abin da kake yi masa, dole ne ka rinka haɗawa da addu'a. Yana daga cikin kurakuran iyaye sau da dama a wajen tarbiyya, ba sa wa 'ya'yansu addu'a sai in 'ya'yan sun samu matsala. Za ka ga wata uwar ba za ta ce malam a taya mu da addu'a ba, 'ya'yanmu Allah ya shirya da su, sai in yaron ya fara lalacewa. Malam yaro na ya fara shaye-shaye, malam yaro na baya son karatu, malam yaro na kaza. Ita addu'a ba sai matsala ta faru ake yin ta ba. Ka'idar Allah, in baka san Allah ba, baka da sabo da shi, baka roƙonsa sai da ka shiga matsala, to zaka daɗe kana addu'ar shi kuma bai kula ka ba. Amma matuƙar kullum ka saba da addu'a tun kan ka shiga matsala, to da ka shiga matsala in kai roƙo sai Allah ya kawo maka ɗauki. Shine manzo Allah yake ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka saba da Allah lokacin da baka da matsala. Ya zama kina da wani wuridi na sallah, kina yin karatun Qur'ani, duk lokacin da kika gama kina addu'a, duk wasu matsalolinki Allah ya kai mana magani tun kan ka shiga matsala. Domin ɗan adam dole ne a cikin matsala yake. To amma in sai lokacin da ka shiga matsala ka gigice sannan zaka ce zaka roki Allah, to shi ma Allah ba zai kula ka ba, sai ya baka sai ka daɗe a matsalar ka, sai ka sha wahala, in ma zai yaye maka sannan ya yaye maka. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan ayar yana rarrashin zukatan bayi ne na gari, musamman masu yi wa wasu tarbiyya, iyaye ne, mataye ne, shugabanni ne, malamai ne, a'a annabawa ne. Duk wani mai tarbiyya ya sani shiriya a hannun Allah take, ka yi iya naka kuma ka bar wa Allah nasa.
Amma kada ka tashi hankalin kanka, kada ka rikita kanka, kada ka jefa kanka cikin damuwar da kila za ka iya salwantar da rayuwarka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da annabi la'allaka baqi'un nafsak, lallai kai kana shirin halakar da kanka ala atharihim, bisa ga takaicinsu, in lam yu'minu bi hadha alhadisi, dan ba su imani da wannan qur'ani ba, asafan, saboda damuwa. Shine al-imam Ibn Kasir ya ce yaqulu Allah ta'ala musliyan nabiyahu, musliyan li rasulihi salawatullahi wa salamuhu alaihi fi huznihi alal mushrikina. Anan Allah yana rarrashin annabinsa ne tare da kwantar masa da hankali bisa ga takaici da damuwar da yake yi ga mushrikai, litarkihimul iman, saboda sun kisi imani, wa bu'dihim anhu, kuma sun nisanci annabi, sun nisanci Allah, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah a wata ayar ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka bari ranka ta fita saboda tsabar bakin ciki da damuwa da takaici na kace ayi abu an kyayi. A wata ayar Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, lalle kana yunkurin halakar da kanka wai dan takaicin ba su yi imani ba. A'a, abin bai kai haka ba, ka bar wa Allah madaukakin sarki al'amarinsa. Kuma cikin hikimar Allah dan ya rarrashi bayinsa, musamman masu son kawo gyara, zai wahala idan uwa ce tana da 'ya'ya biyar kaga duk 'ya'yan sun lalace, yana da wahala, ana iya samu amma ba sosai ba. To wata hikimar Allah sai kiga in kina da 'ya'ya biyar sai Allah ya jarabce ki da ɗaya, amma hudun nan duk abin da kike so suna yi miki, su suna nan akan turba madaidaiciya, suna damuwa da damuwar ki. To amma da yake abu ne na jarrabawa, sai ka ga wanda aka jarabce kan da shi kuma shi ya fi damun ka, shi ka fi sa rai a kansa. Wani lokaci akan ce shi aka fi so, duk da na taɓa tattaunawa da wata uwa na ce wai da gaske ne shi fanɗararren ɗa an fi son sa? Ta ce a'a malam, ba son sa aka fi ba, tausayinsa ake yi. Idan kana da 'ya'ya guda 10, sai guda 9 dukkaninsu suka kasance akan turba madaidaiciya, shiryayyu, su ne maka abin da kake so. To wancan ƙwaya ɗayan da Allah ya jarabce ka da shi, shi ba wai ka fi son sa ba ne akan waɗannan tara, a'a shi ka fi tausayin sa ne. Su waɗannan yanzu idan zaka mutu baka takaicin da damuwar wani hali za su kasance, kila dukkaninsu sun yi karatunsu, kila dukkaninsu ma suna aikin su, kila dukkaninsu sun samu mazansu sun yi aure, rayuwarsu dai ta kankama. To amma damuwar ka shi yanzu wannan idan ka mutu ka bar shi bai san kansa ba, bai zama mutumin kirki ba, bai ma gama karatun ba, bai samu aikin yi ba, ko kuma kaza ko kuma kaza. Ta ce to wannan kawai shi ne. To sannan malamai masu hikima suka ce zai iya yiwa ma abin da aka faɗa a farkon haka ne, domin shi Allah idan zai jarraba mutum to ya fi jarraba shi akan abin da ya fi so. Da haka zai iya yiwa, domin ka'ida ce ta Allah, ba yadda za a yi uwa tana da 'ya'ya biyu ta ce tana son su daidai da daidai, baya yiwa. Kamar yadda baya iya yiwa miji yana da mata biyu ya ce yana son su daidai da daidai, baya yiwa. Saboda ita zuciya yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi ta ba ta iya daidaita son abu guda biyu daidai da daidai. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya wa maza game da matayensu, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku taɓa iya daidaita soyayyar da kuke wa matanku ba daidai da daidai a zuciyarku, ko kun yi nufin haka, saboda Allah bai yi wa zuciya wannan ba. Kuma ba wai sai ƴaƴa ba, ba wai sai mata ba, ko me ɗan adam in dai yana da biyu to sai ka samu ya fi son ɗaya akan ɗaya. To shi Allah idan ya tashi jarraba ka, yakan jarraba ka ne a cikin wanda ka fi so. Suka ce yanzu misali Annabi Yusuf, annabi Yaqub a cikin ƴaƴansa ba wanda yake so kamar Annabi Yusuf. Da Allah zai jarraba shi sai jarraba shi da Yusuf, ya zama duk sharri da fitinar ƴan uwa sai ta ƙare akan Yusuf. Domin farkon ma jarrabawar haka su ƴan uwan suka ce lokacin da za su batar da Yusuf, idh qalu la Yusuf wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Suka ce mun gano fa babanmu ya fi son Yusuf da ɗan uwansa, alhalin mu muka fi yawa a ɗaki, mu ne 10 a ɗakin mu, su kuma su biyu a ɗakin su. To da haka jarabawa ta fi zuwa ga abin da aka fi so. Haka nan malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin matansa ya fi son Nana Aisha. Da haka duk jarrabawar da aka yi wa annabi game da matansa sai aka kare akan Aisha. To haka ne sau da dama jarabawa tana karewa akan abin da ka fi so. To zai iya yiwa ke ma a ƴaƴankin wanda kika fi so shi za a jarraba, zai iya yiwa kai ma a matanka wacce ka fi so ita za a jarrabe ka da ita. To dai mu sani cewa ita rayuwa jarrabawa ce. Ubangiji ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nablu akhbarakum. Wallahi sai mun jarrabe ku.
Alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ubangiji ya ce wallahi ba za ku ce kun yi imani mu ƙyale ku ba sai mun jarabe ku. Wani a jarabce shi a 'ya'yansa, wata a jarabce ta da miji, wata a jarabce ta da kanwan miji, wata a jarabce ta da uwan miji, wata a jarabce ta da dangin miji, wani a jarabce shi da 'ya'yansa, wani a jarabce shi da mabiyansa, wani a jarabce shi da talakawansa, kowa da irin jarrabawarsa. Da haka lalle mu sani cewa rayuwa akwai jarrabawa, kuma babu abin da yake sa ka ci jarrabawa face haƙuri da mai da al'amura zuwa ga Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa bashiris sabirina alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sai Allah ya ce
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi, mu muka sanya duk abin da ke kan ƙasa, ma'ana ke duniya, duk abin da ka gani a wannan duniyar, Allah ya ce mu muka sanya shi, abin nufi mu muka halicce shi. Ka'ida guda biyu a larabci musamman a Qur'ani, idan ja'ala ta zo gabanta sai aka samu maf'uli guda biyu, wanda daman fi'ilin ja'ala ya ta'adda ila akthar min maf'ul, yana cin maf'uli sama da guda ɗaya, kamar ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira, kaga al-qiradata maf'ul al-awwal wal khanazira al-maf'ul al-thani. Da ka ja'ala sai ta canja daga ma'anar ɗorawa sai ta koma ma'anar halitta ko kuma mayarwa. Alam naj'alil arda mihadan, kaga ja'ala al-arda maf'ul al-awwal, mihadan maf'ul al-thani, da haka ja'ala ta koma ma'anar sayyara ko kuma wa khalaqa. An gane ko? To da ire-iren waɗannan misalai suna da yawa. Alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwatan, kaga al-arda ja'ala al-arda maf'ul al-awwal sannan kuma kifatan maf'ul al-thani. Wannan wani abu ne wanda zai amfani ɗaliban ilimi musamman waɗanda suke da ido wajen nazari akan yaren larabci. Abin da Allah madaukakin sarki yake nufi a cikin wannan aya shine duniyan nan da kuke ganin ta ba ta da tabbas, ba wani abu sunansa tabbas a rayuwar duniya. Kamar yadda Bature ya ce no condition is permanent, ba wani abu sunansa tabbas. Idan yau takamarka shiryayye ne kai, ba mamaki ba ne gobe ka canja. Idan yau takamar ka batacce ne kai, ba mamaki ba ne gobe Allah ya canja ka. To shi ma wannan maganar malamai suka ce duk ɗori ne akan maganar baya. Ma'ana me zai kai ki hakki tashi hankalinki game da ɗanki da ya ki shiryuwa, har ta kai ki samu hawan jini, har ta kai ki shiga depression, ko kuma mijinki da kuka kasa samun jituwa ko kaza ko kaza. Ai babu wani abu tabbas a rayuwa. Abin da ya fi ƙarfinka a yau, gobe kana iya fin ƙarfinsa. Abin da yau baya maka daidai, gobe zai iya dawowa ya ne maka daidai. To ka ba a sannu mana. Amma idan yau damuwar ta yi damuwa har aka fita daga ƙa'ida aka shiga cikin wani yanayi kuma, to kuma sai gobe al'amarin ya canja, to kuma ya kenan. To da ita duniya gaba ɗayanta ba ta da tabbas. Yau abu yana iya kasancewa gobe ya canja, jibi abu yana iya kasancewa kuma gata ya canja. Ita kanta duniyar canjawa take yi. Allah ya ce wannan duniyar da kuke gani mu za mu mai da ita sa'idan, fili, jurzan, fetal, ma'ana waje da babu komai, wajen da ko tsuron ciyawa ba ta fitowa. Da haka yanzu sau da dama za ka ga duniya a cike tana baka ƙaye, amma watan wata rana sai ka zo ka nemi duk ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, a wata ayar linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Ubangiji madaukakin sarki ya ce mu muka sanya duk abin da ke kan ƙasa don ya zama kwalliya. To a al'adar kwalliya ba abu ne wanda kullum yake ɗorewa ba. Yanzu mace za ta sa jambaki, ta sa eyeshadow, ta sa menene, ta yi makeup, amma na baya nuna haka rayuwar take kullum, na ɗan wani lokaci ne. Ita daman kwalliya ana yin ta ne partially na wani lokaci, amma za a neme ta a rasa. To ita duniya gabaki ɗayanta Allah ya kwatanta ta da kwalliya, abin da bai da tabbas. An jima ka shafa, an jima za ka ga ya goge.
Yanzu ka shafa mai, an jima za ka ga fuskar ka ta yi fari kamar baka shafa ba. Ɗazu kin shafa hoda, yanzu kuma hodar babu ita, ta tafi. To haka duniya take, tafiya take. Hikimar wannan shine kada mu ɗauki yadda mu ɗora wa duniya, kada mu ɗauki duka damuwanmu mu sata a duniya, mu bi komai a sannu a sannu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan, musamman dangane da mu'amala da mutane da soyayya da mutane. Duk mutumin da ya ɗauka cewa ɗan adam ba zai masa kuskure ba, to ma bai san me ɗan adam ba, bai ma san me rayuwar ba. Duk mutumin da ya ɗauki wani masoyina ne ba zai taɓa mun kuskure ba, to baka fahimci ɗan adam ba, kuma baka san ma wai mecece soyayya ba. Soyayya ba haka take nufi ba. Duk sanda mijinki yake miki zai iya saba miki, duk sanda matarka take maka za ta iya saba maka, saboda shi ɗan adam haka Allah ya yi shi, wani lokaci ya daidai, wani lokaci ya kuskure. Nagartarsa ba ta sa ya fita daga cikin ɗan adantaka, ba zai yi kuskure ba. Shine mazala ce: ahib habibaka haunan ma asa ay yakuna baghibaka yawman ma, wa abghid baghibaka haunan ma asa ay yakuna habibaka yawman ma. Idan zaka so masoyinka, so shi a hankali a hankali, zai iya zama makiyinka. Idan zaka ki makiyinka, ka ƙi shi a hankali a hankali, wataran zai iya zama shine masoyinka. Da ka dai duniya ba ta da tabbas kuma ba ta da gwani. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, mu muka sanya duk abin da ke duniyan nan dan ya zamo ado gare ta. Allah ce linabluwakum, dan mu gwada ku, dan mu jarraba ku, ayyukum ahsanu amalan, mu ga waye zai fi kyakkyawan aiki a cikin ku. Kamar yadda a wata aya cikin suratul Mulk ya ce: allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa dan ya gwada ku wane ne daga cikin ku zai fi yin kyakkyawan aiki. Da ka ribar duniya kawai shine ka tsaya kai aiki na gari a cikin ta. Idan dai kai aiki na gari, amma matuƙar ba kai aiki na gari ba a wannan rayuwa, to ko me ka samu a duniyan nan asara kai. Kaddara tun da ka zo duniya kai baka san talauci ba, amma kuma baka tsaya ka yi imani ba, baka bi Allah ba, baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to duk wannan jin daɗin da kai na rashin sanin talauci da na rashin sanin matsatsin rayuwa da kaza, duk a banza ya tashi. Domin a ƙarshe dai wahalar sai ka je ka shige ta, ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Idan tun da ka zo duniya kai baka taɓa neman wani abu ka rasa ba, amma kuma kai kuma baka yi wa Allah abin da yake so ba, to ba burgewa kai ba, ba ribar rayuwa ka ci ba, bal asara kai. To haka nan da mutum da ya zo duniya, tun da ya zo shi a tsiya ya zo, a talauci ya zo, a cikin matsaloli ya zo, amma kuma ya yi imani, ya yi aiki na gari, to duk wannan wahala da ya yi asarar ta ba. Yana zuwa lahira shi kenan hutu kuma ya fara wanda babu iyaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce za a zo a ranar lahira da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, wanda shi kwata-kwata bai san meye matsalar rayuwa ba tun da Allah ya yi shi, amma kuma rashin sa'a kafiri ne. Sai Allah ya ce da mala'iku, ku tsoma shi a cikin wutar jahannama na sakan ɗaya ku fito da shi. Sai a ɗauke shi sakan ɗaya a tsoma shi a wutar jahannama, sai a fito da shi, sai a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi a rayuwa? Sai ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba. Domin ita lahira, wahalar lahira tana mantar da mutum jin daɗin duniya ko na shekara miliyan ne, saboda azabar da take cikin wuta da azabar da take lahira. Allah ya tsare mu. To haka nan manzo Allah ya ce za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, wanda tun da ya tashi a cikin matsalar rayuwa ya tashi, kama daga talauci, kama daga fatara, kama daga cututtuka, kama daga matsaloli na 'yan uwa da dukkanin sauran matsaloli na rayuwa, bai taɓa hutawa ba shi a duniya. To amma kuma an yi sa'a, musulmi ne, mumini ne, ya yi imani da Allah, ya yi iya abin da yake iyawa na biyayya ga Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce a je a tsoma shi a cikin aljanna sakan ɗaya kawai a sa shi a fito da shi. Ana zuwa aka sa shi a aljanna sakan ɗaya aka fito da shi. Za a tambaye shi, ka taɓa shan wahala a rayuwarka? Zai ce wallahi ban taɓa shan wahala ba. Saboda jin daɗin aljanna na sakan ɗaya yana mantar da kai ko shekara miliyan kai a duniya kana cikin wahala, saboda tasirin daɗin aljanna. Babu daɗin da ke saurin canja mutum ya bi jiki irin daɗin aljanna, kamar yadda babu wahalar da ke saurin Galafa ya tsare mu. Da haka dai mu gane cewa ita duniya jarrabawa ce, kuma babu wani yanayi tabbatacce. In takamar ki wadata, wadata ba ta ɗorewa. Allah yana iya canja mai wadata ya mai da shi talaka. In takamar ka mulki, mulki baya ɗorewa. Allah yana iya sauke mai mulki ya mai da shi makaskanci, kila daga gidan gwamnati bila sai kuma a kai shi kurkuku. Wannan ya sha faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba. In takamar ka lafiya, Allah yana iya ƙwace lafiya ya mai da kai mara lafiya. In takamarki kaza da kaza, duk abin da kake ji a duniyan nan ba tabbas, komai na iya faruwa. Shi yasa mai hankali da tunani duk damar da ya samu ƙoƙari yake ya bi Allah a cikin wannan damar kafin ta kubuce masa. Domin babu abin da ya fi sa ɗan adam nadama da dana sani da cizon ɗan yatsa sama da ka samu dama ba kai amfani da ita ba kuma damar ta wuce. In mulki ne Allah ya baka, baka tsaya ka bi Allah ba, baka tsaya ka yi aikin kirki ba, sai da aka sauke ka sai ka zo kana kash, ina ma dai lokacin ina mulki na yi kaza na yi kaza. Wannan maganar banza ce. In kuɗi ne Allah ya baka, lokacin da kake da kuɗin kai ta sakarci, kai ta shashanci, baka yi sadaka ba, baka yi zakka ba, baka yi aikin alkhairi ba, to lokacin da Allah ya ƙwace kuɗin, ko dai a duniya ko kuma bayan ka mutu, sai ka ciji ɗan yatsa. Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ku yi ƙoƙari ku yi wa kanku da kanku aikin alkhairi kafin mutuwa ta zo muku, kafin damar ta kubuce daga hannunku. In mulki ne kafin ku sauka, in kuɗi ne kafin talauci ya zo, idan lafiya ce kafin rashin lafiya ya zo. Domin duk wanda kaga yau bayi da lafiya, da yana da lafiya. Duk wanda kaga yau talaka ne, kila da ya taɓa yin kuɗi. To amma ina matsalar take? Bai yi amfani da damarsa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda huɗu ku yi ƙoƙari ku ribace su kafin su wuce muku. Igtanim khamsan qabla khamsin, abubuwa guda biyar, ku ribaci abu guda biyar kafin biyar su zo. Na farko sai manzo Allah ya ce shababaka qabla haramika, samartakarka, ƙuruciyarki, budurcinki kafin ki zama tsohuwa, domin tsufa yana nan zai zo. Yau tsohuwar da kika ga tana tashi da ƙyar, tana zama da ƙyar, sai ta dafa jikin kujera, sai ta dafa sanda, sai an tura ta a wheelchair. Da ita ma lafiyayya ce kamar ki, kila ma ta fi ki lafiya. Amma yau kuma ga yadda duniya ta mayar da ita. Lokacin kila da take budurwa, lokacin da take da lafiya, ba ta sallar walaha, ba ta shafa'i da wuturi, ba ta abubuwa da yawa na aikin alkhairi. Duk bikin duniya da ita ake yi, ita ce amara ƙirjin biki, su ne suke event kaza, event kaza, ai rawa a can, ai rawa a can. Yanzu ta tsufa, za ta so ta yi sallah kuma ba lafiyar sallar. To inda a ce an yi da ƙuruciya, an yi da lafiya, to sai ya zama ba a yi takaici ba ko da yanzu ba a samu damar yi ba. Domin wancan ɗin sai ya biyo ka yanzu ya rinka kwantar ma da hankali, kuma Allah sai ya karɓe ka da shi. To haka nan sau da dama mutum Allah zai bashi wadata, ya tsaya ya ki tsayawa ya amfani da wadatar, sai kuma wadatar ta zo ta gushe, sai kuma ya zo yana cizon ɗan yatsa, da ina da kuɗi da na gina masallaci, da ina da kuɗi da na taimaki marayu, da ina da kuɗi da na yi kaza. Alhalin da an baka kuɗin amma duk baka yi ba. Sai ruɗin duniya ya ta ɗaukar hankalinka, ya ta ɗaukar hankalinki. Kin fi damuwa da siyan gwal kaza, siyan gwal kaza. Ba laifi ba ne ki sai gwal hajiya ki tara, yana da kyau, amma lahira kuma me kike aje mata? Me kike aje mata? In kin cika masallacin nan da gwalagwalai, sakan ɗaya in kin mutu shikenan magana ta ƙare, ba naki ba ne, labarin ya canja. Amma inda za mu yi wa kanmu da kanmu adalci, mu yi wa kanmu da kanmu gata, duk lokacin da muka sai wani abu na more rayuwa, to mu nemi wani maraya mu bashi ko kwancen namu ne. In sababbin kaya kika ɗinka, to zaɓi waɗanda kuma kika daɗe kina sawa a wajen wasu sababbi ne su ma, sai ki ba su. In abinci ka ci mai kyau, to ko da wanda bai kai wannan ba amma bai riɓe ba, ɗauki kuma ka ba wani. To ka yi dabara, kana saving a account ɗinka na lahira, kuma kana ci a duniyar taka. Ba laifi ba ne ka ci a duniya, amma kuma ka sani yadda kake da buƙatar ka ci a duniya, ka fi buƙata a lahira. Yadda kike buƙatar ki sa kaya a duniya, kin fi buƙatar kaya a lahira. Kuma kayan nan da kika ɗinka wa kanki a duniya, a lahira ma fa ke za ki ɗinka wa kanki. Da ki ɗauka lahira zuwa za ki kawai ki tadda gida an yi finishing an yi komai, a'a, kai za ka yi wa kanka da kanka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da dama ya koyar da mu zikirarruka, sai ya ce la haula wala quwwata, idan ka faɗe ta sau ɗaya za a yi maka gini a aljanna, Za a yi maka kaza a aljanna. Ashe kenan aljanna fili ne kawai empty, ayyukanka ne ake gina maka da su. In kin yi sadaka sai a gina miki ɗaki a aljanna, idan kin yi kaza sai a gina miki shuke-shuke a aljanna, in kin yi kaza sai a miki kaza. Shi yasa wani mai hikima yake la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin baba maskanuha wa in banaha li sharrin khaba baniha, amwaluna li zawil mirasi Najma'uha wa duruna li kharabi ad-dahri nabniha.
نجمعها.
Yace la dara lil mar'i, dan adam bai da wani gida ba'da al maut bayan ya mutu yaskunuha da zai zauna, illa allati kana qabla al maut baniha, sai wanda ya gina wa kansa kan ya mutu. Wannan kabarin da muke gani da aljanna duk da ake faɗa, mu za gina wa kanka da alheri, ma'ana da ayyukan da'a ga Allah, babu maskanuha, zaman zai maka daɗi. Kamar a duniya ne in ka gina gida mai kyau zaka ji daɗin zama a ciki, amma wa in banaha bi sharri, in kuma ka gina wa kanka gida a lahira da sharri, khaba baniha, kai za ka yi asara, kai za ka yi wayyo Allah. Sai ce amwaluna, dukiyarmu da muke da ita a duniya, li zawil mirasi najma'uha, muna ta ƙoƙarin tarawa, amma fa magada muke tarawa, ba namu ba ne. Sai ce wa duruna li kharabid dahri nabniha, haka duk gidajen da muke ginawa a duniyan nan watan wata rana za su rushe, in muka tafi muka bar su watan wata rana sai an neme su an rasa. To da haka mu rinka tunanin yadda za mu gina wa kanmu gidaje a lahira. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai amfani da kuruciyarka kafin tsufanka, kai amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyarka, kai amfani da wadatarka kafin talaucewarka, sannan kai amfani da lokacinka kafin rashin lokaci. Domin da za ki ga kin zauna a rayuwa kina da isasshen lokaci, enough time, duk abin da kika ga dama shi kike yi a rayuwa. Amma akwai lokacin da lokacinka ma ya fi ƙarfinka, lokacin ba naka ba ne. So da haka mu rinka kulawa da irin waɗannan a rayuwa, domin suna nan suna zuwan mana. Da haka inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, mu muka sanya duk abin da ke kan ƙasa dan ya zama kwalliya a gare ta, kuma mun yi hakan ne linabluwakum, dan mu jarabce ku, ayyukum, mu gane waye daga cikin ku ahsana amalan, zai fi yin kyakkyawan aiki.
لنبلوهم.
Linabluwakum ayyuhum ahsanu amala, dan mu jarabci mutane mu ga wane ne zai fi kyakkyawan aiki a cikin su. Sai Allah ya ce wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza, mu ne waɗanda za mu mayar da abin da ke kan ƙasa watan wata rana sai dai ka zo ka tara sai fili babu komai, an shafa komai ya tafi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya kwatanta mana duniya da rashin tabbas ɗinta, sai ce inna dunya hulwatun khadira, ita duniya da kuke gani koriya alawa ce, alawa ce amma koriya. Shi koren kala yana da daɗin kallo, kalar ganyayyaki kenan, sannan kuma yana taimakawa wajen lafiyar ido. To haka duniya take, tana da daɗin kallo, in ka ga wasu abubuwan sai su burge ka su kayatar da kai, to amma sai dai ba ta da tabbas. Shi yasa aka katanta ta da alawa, sweet. Alawa duk daɗinta in kana sha sai ta yi ne, sai ta ƙare. To da haka ita duniya abu ne mai kyan gani amma mara tabbas. Sai manzo Allah ce wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, kuma ku sani Allah zai ara muku dama a duniya. Kowa za a bashi iya damarsa, za a ara masa iko, za a ara masa isa, za a ara masa lokaci da lafiya da komai. Fa yanzura kaifa ta'malu, dan Allah ya ga ya za ku yi. Kina ta ina ma dai in samu kuɗi, sai a baki kuɗin a ga ya zaki. A'a, mijin aure kike nema, kina ta ina ma dai in samu miji, sai a baki mijin, sai kuma a ga ya zaki riƙe shi, ya zaki handling ɗinsa. A'a, ƴaƴa ne baki da su, kina ta ina ma a bani ƴaƴa, sai a baki a ga ya zaki yi. Ko ma me kake nema, Allah ya ce zan baka in ga ya zaka yi. Da haka sai manzo Allah ya ce fattaqud dunya, ku bi duniya a sannu. Wattaqun nisa, ko kuma maza ku kiyaye fitinannun mata. Fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fin nisa, domin farkon matsalar da Yahudawa suka fara samu tsakaninsu da Allah, fitinannun mata suka ja musu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sai Allah ya ce
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
To yanzu za mu shiga cikin kissa ta Ashabul Kahfi, labari na waɗansu mutane da aka taɓa yi baya a tarihi wanda aka fi sani da Ashabul Kahfi, wanda kamar yadda muka sani shi Ƙur'ani yana da salo mai kyau wajen karantarwa, domin ɗan adam a ɗabi'arsa yana buƙatar misalai a lokacin da kake karantar da shi, ta hanyar misali ya fi saurin fahimta. Wannan message ne daga cikin hanyoyi na koyarwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Irin waɗannan labarai misalai ne muke buga su ga mutane don su gane. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma shi yasa Allah bayan ya gama ba mu labarin Fir'auna da Annabi Musa sai ya ce inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Cikin wannan labarin akwai abin lura ga wanda yake tsoron Allah, irin abin da Bahaushe yake cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, kuma wai ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta shiga hankalinta. Mun san me buzu aiko? Fatar dabba wanda idan an yanka ake budewa ya bushe ya sha iska, wanda a wata Hausa ana ce da shi agalami, sai a zo a shimfiɗa a masallaci ana yin sallah a kai. To duk tinkiya mai hankali in ta ga wannan agalamin ko buzun, ai ta san na uwarta ne, kaga ya kamata ita ma ta shiga hankalinta, domin abin da ya ci doma baya barin awai, abin da ya samu dan uwanka kai ma zai iya samun ka. To haka Allah da ya ba mu kissar Annabi Yusuf tun daga farko zuwa ƙarshe da shi da ƴan uwansa, sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lallai cikin labaransu akwai abin lura ga masu hankali. Ma kana hadithan yuftara, ba labari ba ne kirkirarre, a true life story ne, abin ya faru. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ubangiji ya ce mun bi wannan hanyar ne dan mu muku komai daki daki, dalla dalla, filla filla, ku gane. Domin kada wani abu ya same ka kace ai ni ko ban sani ba, ai ka taba sani, ai an gaya maka a tarihin wane wane ma kaza ya faru, kuma ga inda ya daidai ko kuma ga inda aka yi kuskure. To da haka wannan shine hikimar kawo labarai a Qur'ani. Domin Qur'anin nan da kuke gani inda yadda ya yawan nan haka babu labari, kawai umarni ne da hani, yi kaza bar kaza, yi kaza bar, to sai mun fi kosawa, ba za mu jure masa ji ba. To amma shi Qur'ani idan ya ce yi kaza bar kaza, sai kuma ya kawo maka labari wanda wani ya yi abin nan da aka ce a yi kuma ya dace, ko kuma wanda wani ya ƙi yin abin nan da aka ce a yi kuma ya shiga matsala. So da haka wannan labarin yana sauƙaƙa maka jin gajiya a lokacin da ake karantar da kai Qur'ani, musamman idan an gamu da malamin da yake karantarwa din ya san me yake yi kuma ya iya karantarwa. To da haka dai kissar Ashabul Kahfi, labarin Ashabul Kahfi yana daga cikin manya-manyan labarai wanda Qur'ani ya bayar, kuma labari mai matuƙar muhimmanci. A cikinsa akwai darussa masu tarin yawa. Asalin yadda abin ya faru shine mutanen Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ya nemi musu wa'azi, ya zo a matsayin annabi, ba su yi imani da shi ba, kuma sun yi ta ƙoƙarin su yi debate da shi, sun yi ta ƙoƙarin su yi challenging ɗinsa. To sai suka rinka turawa wajen Yahudawa, wanda su Yahudawa sun rayu da annabi, shine Annabi Musa, suna da littafi shine Attaura, da haka sun fi mutanen Makka ilimi da wayewar duniya. To sau da dama kafiran Makka sai su tura wajen Yahudawa, sai su ce ku ba mu wasu tambayoyi wanda za mu ƙure Muhammadu da su akan abin da yake faɗa na cewa shi annabi ne. To shine cikin irin wannan abin da mutanen Makka suka nema daga wajen Yahudawa, sai Yahudawa suka ba su wasu tambayoyi guda uku, suka ce ku je ku tambaye shi waɗannan tambayoyi guda uku, in ya ba ku amsar su daidai to tabbas annabi ne, in ku bai ba ku amsar su daidai ba to ba annabi ba ne, domin ba wanda ya san amsar su sai annabi. To tambayoyi kamar yadda na gaya mana guda uku ne, sai Allah maɗaukakin sarki ya dunkule su a waje guda, a surori guda biyu mabambanta amma makotan juna. Tambaya ta farko shine game da rai.
Wai a ina rai yake a jikin ɗan adam? Ku tambaye shi, a ina rai yake a jikin ɗan adam? Shin rai a ka yake, ko a ciki yake, ko a ƙafa yake, ko a baya yake, ko a gaba yake? A ina rai yake? To shine Allah subhanahu wataala yake wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka game da rai. Qulir ruhu min amri rabbi, kace rai sirrin Allah ne, shi kadai ya san inda ya aje shi a jikin ɗan adam, ko mai rai bai san inda ran yake a jikinsa ba. Sai Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba mu ba ku komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Ma'ana saboda isar Allah da buwayarsa zai iya yi maka ajiya a jikinka amma baka san inda ya aje ba. Yanzu da rai da hankali duk mun san akwai su a jikin ɗan adam, amma ba wanda isa ya taɓa ya ce ga inda ransa yake, ga inda hankalinsa yake, a'a. Amma dai akwai rai a jikin bil adama in mai ran ne, akwai hankali a jikin bil adama in mai hankalin ne. Tambaya ta biyu shine tambaya akan Zulkarnain, Alexander. Zulkarnain wani sarki ne da aka taɓa yi a duniya wanda ya mallaki duka duniya baki ɗayanta. Kuma kamar yadda muka sani a tarihin duniya, mutum huɗu ne suka taɓa mallakar duniya dukkanta. Duniya ta zama kamar state ɗaya a ƙarƙashin shugaba ɗaya. To mutum huɗu ne suka taɓa yin wannan a duniya. Kuma cikin hikimar Allah, biyu musulmi, biyu kafirai. To cikin biyu musulmi ɗin akwai Annabi Sulaiman, sannan kuma akwai Zulkarnain, wanda da larabci haka ake ce da shi Zulkarnain, da turanci suna cewa Alexander. To shine can a gaba Allah zai gaya mana shi ma wa yas'alunaka an Zulkarnain, suna tambayar ka game da Zulkarnain. Sai Allah ce qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, kace da sannu zan gaya muku waye shi. To tambaya ta uku shine Ashabul Kahfi. Su waye Ashabul Kahfi? Ashabul Kahfi Yahudawa sun damu da labarinsu. Waɗansu mutane ne aka yi su a zamanin wani sarki, kamar yadda za mu zo makaranta mu ji. ‘Ya'yan manyan gari ne, ‘ya'yan manyan ƙasa, amma kuma farko fanɗararrun ‘ya'ya ne. Da yawan malaman tarihi da tafsiri suna faɗa irin yara ne kamar yanzu ka ce ‘yan zamani, ‘yan wizi, masu as down, masu askin balatalli, masu sa ɗan kunnaye da sarƙa, suna mazafa. To irin waɗannan yaran ne, ‘ya'yan manya masu isa, shagwababbu, waɗanda ba a kan tarbiyya ba, amma kuma rana tsaka Allah ya canja su, ya mai da su yaran kirki, ya shiryar da su. Abinda wannan yake nunawa, duk yadda ɗanka ya kai da lalacewa, kar ka fitar da rai daga shiryar Allah, Allah zai iya shiryar maka da shi. To su waɗannan yaran an yi su ne a zamanin wani babban sarki, wanda sarkin yana da tarihi a duniya, ana kiransa da suna Daqyanus. Yana cikin manya-manyan sarakunan da suka mallaki duniya guda huɗu cikin biyun kafirai ɗin. Domin biyun kafirai ɗin su ne akwai Daqyanus, akwai kuma Namruz. Namruz wanda ya zamani da Annabi Ibrahim. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. To da haka Allah subhanahu wata'ala da ya tashi ba da waɗannan amsoshin da mutanen Makka suka zo suka tambayi annabi, aka ce to a tara mutane annabi zai ba da amsa. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba da amsa game da inda rai yake, ya karanta ayar suratul Isra wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Sannan ya karanta ayar cikin suratul Kahfi game da Zulqarnaini, wa yas'alunaka an Zulqarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. To saura amsa ɗaya, ita ce ta Ashabul Kahfi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin mala'ika Jibril bai zo ya gaya masa ba, sai ya ce gobe ku dawo zan ba ku amsa. Sai manzo Allah ya manta bai ce insha Allah ba. To shi kuma Allah dan ya ladabtar da shi kuma ya ladabtar da dukkan al'umma, duk yadda ka kai da confidence na za ka yi abu, to kakka kuskura ka ce za ka yi ba tare da ka ce insha Allah ba. To shine sai Allah ya ƙi kawo amsar ta ukun. To shine har sai da aka yi wajen kwana 28 ko 30 ko 35, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, har sai da mutanen Makka suka fara celebration cewa manzo Allah ƙarya yake, Muhammadu ba annabi ba ne. To shine sai daga baya Allah ya kawo amsar, kuma daga baya Allah ya ja kunnen annabi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa ay yasha Allah. Kar ka kuskura ka sake cewa za ka yi wani abu gobe face sai ka ce insha Allah. To da haka dai wannan shine kissar Ashabul Kahfi a dunkule. Kamar yadda na gaya mana, a ciki akwai darussa da yawa, za mu ɗauki darasi darasi daban-daban insha Allah a cikin kissar.
To shine da farko Allah maɗaukin sarki ya fara kawo kissar a taƙaice, daga baya kuma Allah zai zo ya buɗe ta ya kawo ta a fayyace daki-daki filla-filla. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce am hasibta anna ashabal kahfi, shin wai ko kana tsammanin cewa su ashabul kahf, kalmar kahf kamar yadda na gaya mana a jiya shine grave, kogo, rami a jikin dutse shine kahf. An kira su da suna Ashabul Kahfi ne saboda a ƙarshe sun je sun shiga wani kogo sun ɓuya. To shine sai aka sanya musu suna cewa ma'abuta kogo. Ubangiji ya ce kana tsammanin waɗanda suke a cikin kogo war raqim, sannan kuma da raqim. Raqim malamai sun yi saɓani akan fasarar ne raqim. Wasu ka ce raqim shine inda kogon dutsen yake, an gane ko, kamar yanzu ne ka ce Zuma Rock, kaga rock ɗin shine dutse, zuma kuma sunan wajen, ma'ana dutsen da yake waje wanda ake kira da suna zuma ko zuba ko makamancin haka, ko ya zama sunan inda dutsen yake ko kuma ya zama sunan dutsen kansa. To kalmar raqim din wasu malamai sun ce sunan inda dutsen da kogon yake ciki yake ne, da haka raqim sunan wajen ne, kahf din kuma kogon dutse wanda yake waje da ake kira da suna raqim. Waɗansu malaman suka ce a'a, shi raqim abin da ake nufi da shi shine allo, domin bayan duk abin da ya faru ya faru, kissar Ashabul Kahfi ta ƙare. To da aka gano inda suke kamar yadda za mu ji bayan an neme su an rasa, to sai aka zo a jikin kogon sai wajen ya zama waje na tarihi, sai aka manna wani notice board. A jikin notice board ɗin aka rubuta tarihinsu a taƙaice kuma aka rubuta sunayensu. To wannan allon da aka rubuta tarihinsu da sunayensu shine raqim, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa. Da haka Ubangiji ya ce kana tsammanin ma'abuta kogo da allon da aka rubuta sunansu a jikin kogon kanu min ayatina ajaban, wani abin mamaki ne cikin ikon mu. Ma'ana shi Allah ba wani abu da zai yi ya zama abin mamaki, domin shi mai iko ne, yana iya yin komai. Domin yana daga cikin abin mamaki da ya faru ga waɗannan mutanen kamar yadda za mu ji, sun yi bacci na shekara 309. Shekara 309 suka yi suna bacci, kamar yadda Allah zai faɗa mana a gaba, wa labisu fi kafihim thalatha mi'atin sinina wasdadu tis'a. Sun yi shekara 309 suna bacci, wanda wannan a hankalce baya yiwuwa, haka nan a likitance ba zai yiwu ba. Mutum ya shekara 300 yana bacci, baya ci, baya sha, baya ba haya, baya fitsari, kuma yana da rai. To wannan a hankalin ɗan adam baya yiwuwa, a ilimin ɗan adam ba zai yiwu ba, amma a ikon Allah abu ne mai yiwuwa, domin shi Allah yana iya komai, sai dai in bai ga damar yi ba. To shine Allah ya fara da wannan, shin tsammanin ka wannan wani abun mamaki ne game da mu? Amsa shine a wajen Allah babu wani abu wanda yake abun mamaki, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ubangiji ya ce iz Awal fityatu.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Allah ya ce iz Awal fityatu, tuna yayin da wasu samari suka tattaru ilal kafi zuwa ga kogon dutse. Wannan ya taho, wannan ya taho, suka taru suka je suka shiga kogon dutse. Malamai suka ce yadda abin ya faru shine a garinsu a lokacin babu musulunci, babu bautar Allah ake, ba bautar gumaka ake yi. Kuma duk shekara suna da ranar bikin addininsu na gargajiya. Za a fita gaba ɗaya da ‘yan uwa da iyaye da kowa a tafi bayan gari. To su waɗannan yaran sun yi kwalliya irin wacce suka saba, da ‘yan kunnayensu da rigunansu wanda suka saba wa al'ada, suka saba wa tarbiyya, da dai shigarsu mara kyau wacce ba ta addini ba. An fita bayan gari an je za a yi bikin bautar gumaka na shekara-shekara. Ana cikin yi dukkansu sai Allah ya jefa musu shiriya, kuma ba abokan juna ba ne, ba su san juna ba, kowa daban. Kawai sai ɗaya ya fita sai je zauna a gefen wata bishiya, wani ma ya fito, wani ma ya fito, duk sai suka zo suka taru. Kawai ba su ankara ba sai suka ga sun ware jikinsu daga cikin mutane, kuma ba shiryawa suka yi su yi hakan ba. Amma dai duk ƴan uwansu suna can ana ta shagali, ana ta bautar gumaka, amma su kuma ga su a gefe.
To shine ɗaya daga cikinsu sai ya ce kai, kuma da suka zo suka zauna ba wanda yake wa kowa magana, kowa ya yi shiru. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce kai, duk yadda aka yi da muka fito ɗin nan muka zo nan, kowa ya zo ya zauna ya yi shiru, kowa akwai dalilin da ya sa ya zo nan. Mu ji tsoron Allah dukanmu, mu gaya wa junanmu meye dalilin da kowa ya kawo shi nan ya fito daga cikin mutane. Kamar yanzu muna zaune a masallacin nan muna karatu, sai wata ta tashi ta fita gefe ta tsaya, sai wata ma ta fito. Kun ga sun fita, amma kowa bai san da fitar ɗan uwansa ba, kuma kowa bai san dalilin da yasa ɗan uwansa ya fito ba. To kawai sai suka ce duk yadda aka yi dai akwai abin da ya fito da ku, to ku gaya wa junan ku gaskiya, kowa kar ya ɓoye me yasa ka fito daga cikin ƴan uwa. To shine kowa sai ya ce gaskiya ni dai gani ne abin da ake yi ɗin nan bai dace ba, bautar da ake wa gumakan nan gaskiya ba daidai ba ne, Allah ne cancanta a bautawa. Wancan ya ce ni ma shi ya fito da ni, wancan ya ce ni ma shi ya fito da ni. To dukansu sai kansu ya haɗu, ba wai tare da sun shirya ba. To shine a ƙarshe sai suka gane idan suka ci gaba kuma da zama a haka, ba sa bautar gumakan kuma suna ƙin bautar gumakan, to sarkin garinsu ba zai ƙyale su ba, kowane hukunci zai iya hawa kansu, kila za a ce a je a ɗaure su, kila ba za a ce a kashe su. To a ƙarshe sai suka ce to abin da ya fi kamata mu gudu mu je mu samu wani dutse mai kogo mu shiga mu ɓuya mu ci gaba da bautar Allah a can, har mutanen nan su gama tasu bautar, in ya so mu dawo a shiga gari tare da mu, a ga kamar mu ma an yi da mu. To shine Allah ya ce iz Awal fitiyatu ila al-kahf, yayin da waɗannan samari suka tattara suka je suka shiga wani kogon dutse, wanda shi wannan kogon dutsen malamai sun ce a Italy yake, a Rome. Yawa, geographically a duniyance a Italy wajen yake. To da haka suka je suka shiga wannan kogon dutse. Darasi na farko da za mu ɗauka shine kamar yadda na gaya mana yadda Allah yake jefa shiriya a zuciyar bawa ba tare da wani notice ba. Idan Allah ya so ka shiri yanzu nan sai ka ga rayuwarka ta canja. Allah kaɗai yake iya wa ɗan adam wannan. Yanzu nan a cikin some seconds sai Allah ya canja rayuwarka. To Allah ya yi wa irin waɗannan yaran irin wannan. Sannan na biyu da Allah ya ce alfitiya, iz Awal fitiya, yayin da samari suka tattara, abin da wannan yake nunawa yaban samartaka. Lokacin da kake under age, kana saurayi a shekaru na balaga, to a lokacin aka fi so ka yi amfani da damarka wajen aikin alheri. Wani za ka ga lokacin da yake saurayi ko lokacin da take budurwa ba ta jin wa'azi, ba ma ta zuwa wajen wa'azin, sai ta tsufa, budurcin ya tafi, in kyau ne kyan ya ƙare, ta fara ciwon tsufa, sannan a lokacin za ta ce tana za ta komo wa Allah. Sai ya fara ciwon tsufa a lokacin zai dawo masallaci, zai fara zuwa sallah. To wannan kuskure ne a rayuwa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana awadin, yana girmama, yana mutunta budurwar da ta tashi da tarbiyya, saurayin da ya tashi da tarbiyya, saboda shi saurayi ya fi damar ya yi iskanci, ita budurwa ta fi damar ta yi iskanci. Amma mutumin da ya tsufa, wani ko yana son ya iskancin, iskancin baya son sa, iskancin ba zai yiwu ba. So da haka wannan shine darasin da Allah madaukin sarki yake so ya nuna mana a nan game da Ashabul Kahfi. Yace samari ne, dan a nuna mana mahimmancin samartaka da yin amfani da samartaka wajen ayyukan alkhairi, ba sai mun tsufa ba. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ajabu rabbuka ila shabbin laysa lahu sabwa. Ubangiji da kansa yana mamakin saurayin da ya tsaya akan tafarki madaidaici. Wannan saurayin yana burge Allah, saboda saurayi yana da damammaki ne abin da bai kamata ba. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin mutane guda bakwai da Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi, akwai saurayi ko budurwa da suka tashi da tarbiyya wajen yi wa Allah da'a, wa shabun nasha'a fi ta'atillah, da saurayin da ya tashi wajen yi wa Allah biyayya. To wannan abin da ya yi na ƙoƙari na tsare samartakarsa da ƙuruciyarsa wajen bin Allah a lokacin da da yawan samari suna can suna shaye-shaye, da yawan samari suna can suna yawo a club, da yawan samari suna can suna ta cilin da sauransu. To a irin wannan shi kuma Allah zai girmama shi ya bashi daraja a ranar gobe kiyama, ya sa shi a inuwa al'arshi. Da haka wannan shine darasi na biyu. Misali waɗannan mutanen samari ne. Shi yasa Ibn Kathir ya ce wannan ita ce ɗabi'ar samari na gari, Su suke ɗaukar saƙo na gaskiya da shari'a su yaɗa a cikin duniya. Annabawa duk da Allah ya turo su, ya turo su ne suna samari. Hakanan duk mutumin da kaga ya tsufa ya zama mutumin kirki, to samartakarsa ce ta kyau, tun yana saurayi ya gina rayuwarsa ta kyau a gaba. Haka duk mutumin da kaga ya tsufa ya zama mutumin banza, to daman tun yana saurayi aka samu matsala. Tsohon banza saurayin banza ne, tsohuwar banza budurwar banza ce, budurwar banza ita take tsohuwar banza, saurayin banza shi yake tsohon banza. Amma budurwar kirki ita take dattijuwar kirki, saurayi na kirki shi yake zamowa dattijo na gari. Mu kiyaye wannan. Ubangiji ya ce faqalu, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, rabbana hab lana min ladunka rahmatan.
ربنا
Suka yi addu'a, rabbana atina min ladunka rahmatan, suka ce ya Ubangiji ka ba mu rahama daga gare ka.
ربنا آتنا.
Kun ga tare da samari ne, tare da suna son shirya, amma ba su bar addu'a ba, kamar yadda na gaya mana. Addu'a ana fara ta ne tun da wurwuri, ka saba da roƙon Allah, ba sai ka shiga matsala ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba dan addu'a ba Allah ba ruwansa da kowa a cikin mu, sai fita hanyar mu. Amma addu'ar da muke muna komawa gare shi, muna masa bauta, muna nacewa, to shi yake sa Allah yana kusanto da mu zuwa gare shi, yana mana maganin matsalolin mu. To matuƙar mutum zai watsar da addu'a, to shi ma Allah zai watsar da shi. Da haka waɗannan matasa na daga cikin sirrin samun nasarar su addu'a. Da haka faƙalu suka ce rabbana, ya Ubangijinmu. Sannan a nan sun yi tawassuli da rububiyya. Ana so idan zaka roƙi Allah kai masa fadanci, ko dai ka ce ya rab, ko ka ce Allahumma. In ka ce Allahumma ka kira Allah da sunan da yake so. In ka ce ya rabbu ka kira Allah da sunan da yake so. Amma kawai kar ka ce Allah ba ni kaza ko kuma ba ni kaza, ba tare da kayi wa Allah wata shimfiɗa da kirari da magiya ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan mutum zai roƙi Allah, in dai ya ce rabbana rabbana har sau biyar, to sai Allah ya amsa masa. Rabbana kaza, rabbana kaza, rabbana kaza, rabbana kaza, haka faɗa sau biyar, to sai Allah ya amsa. Ya kafa hujja da ayoyin ƙarshen suratu Ali Imrana: inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana, kun ga ɗaya kenan, ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar, kun ga biyu kenan, faqad akhzaytahu wa ma lil zalimin min ansar, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, uku kenan, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Sai ce fastajaba lahum rabbuhum. In dai ka haɗa rabbana guda huɗu, to a ta biyar Allah zai amsa. Da ka tawassuli bin rububiyya, kama kafa da Allah wajen roƙonsa ta hanyar yi masa magiya da wani suna daga cikin sunayensa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shi yasa za ku ga addu'o'in Qur'ani kullum ko dai rabbana ce ko kuma Allahumma, rabbana ko Allahumma. To da ka suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahmatan, ka ba mu rahama daga wajenka, wa hayyi ilana min amrina rashadan, kuma ka daidaita mana al'amuranmu, duk abin da za mu ka sa mu yi daidai. An gane ko? To da ka Allah subhanahu wata'ala ya ce sun yi wannan, sai ya ce mi fa darabna ala adani.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى كل شيء.
Ahsab lima labisu.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
To ina ganin saboda lokaci mu tsaya nan ko?
Na'am.
Insha Allah wannan gaba ce ta karatu mai faɗi, a madadin mu shige ta kuma lokaci ba zai kai mu ba, mu yi haƙuri sai mu tsaya nan. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba sai mu ɗora. Abinda ban sani ba, gobe Juma'a zai yi karatu?
Za a yi karatu insha Allah.
Juma'a fa mutane ba sa zuwa masallaci da wuri normally ba a karatun eh?
Shi ne kuma ne akwai masu suna zuwa gaskiya.
To ina ganin gobe Juma'a saboda masallata sallar Juma'a ba za mu yi karatu ba gobe, sai dai in Allah ya kai mu ranar Asabar jibi. Kuma kamar yadda aka sani karatun dai a ka'ida in kun zo akan lokaci za a rinka farawa ne ƙarfe 10 daidai insha Allah a tashi a tashi ƙarfe 11.
Tashi 11 ko 11.
Shi fara karatun yana da alaƙa ne da zuwanku.
In kun zo da wuri a fara da wuri, in kuma kun ɗan yi jinkiri to dai zuwan ku shine daidai lokacin farawa. Gobe insha Allah kamar yadda muka faɗa babu karatu saboda sallar Juma'a, saboda masallaci mutane suna halartar sallah tun da wuri. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyaha wa mawlaha. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا الله ka biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi, ka yaye mana dukkan damuwoyin mu, ka sanya mu cikin bayin da za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mata albarka. Waɗanda suke fama da damuwa ta iyali Allah ka yaye, waɗanda suke da fama da damuwa ta abokan zama Allah ka yaye, waɗanda suke da fama da damuwa ta fanɗarewar 'ya'ya Allah ka shirya, waɗanda suke fama da dukkanin wata damuwa da ta shafi jiki ko ta shafi dukiya Allah maɗaukin sarki ka yaye. Allah waɗanda suke neman mazan aure ka ba su maza nagari, waɗanda suke neman matan aure Allah ka ba su mata nagari, waɗanda suke neman ayyukan yi Allah ka ba su ayyuka masu albarka. Allah ka san dukkanin damuwoyinmu, Allah ka yaye mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.